Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, inda za ku ji wani batu na asali akan batun sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a wannan ƙungiya ta AES, wanda babu shakka duk labaran da ake watsawa a kafofin sada zumunta tabbas ba gaskiya ba ne ba. A halin yanzu yana da kyau ku tsaya ku saurari rahotannin nan domin ku ji al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. Wai kuɗin AES aka ce za su hito, wasu amma magana ana cewa za su hito nan da rabin wannan shekara kenan, nan da wasu 'yan watanni. Baba Tchiani ya ba da kyauta mai mahimmanci ga Police Nationale na Niger, canje-canje kuma masu mahimmanci a cikin hukumar Niger, wanda har shi da kanshi Prime Minister an canza mushi makami. Niger, Algeria, alakan amma da ta ɗan ɓace wasu 'yan watanni na harkar diplomasiya, yanzu ga ta nan ta fara dawa, musamman ma da zan musa kasuwanci tsakaninmu Niger da Algeria hamma da Nigeria. Bayan mun gani tarzoman da ta taso na harkan ƙwallo tsakanin supporter kin Senegal da Morocco da har shiga ma Algeria, Prime Minister ƙasar Senegal ya sauka a Morocco inda ya kai ziyara. Kafin mai nisa cikin labaranmu, muna aika jinjina kuma muna ba da haƙuri ga 'yan kasuwa na Zinder, na kasuwan Dole, da muka gani gobara ta tashi jiya nan ranar 26 ga wannan wata, wanda kuma gaskiya an samu asara na arziki da yawa. Amma duk da haka sai mu ce alhamdulillah da ba a samu asara ta rayuwar mutane ba. Muke fatan duka ɗan kasuwan da ya rasa arzikin shi, Allah ya maido mishi da shi ta hanya wanda ta fi shi ma, kuma Allah ya ƙara ma arzikin su arziki. Kuma muke kiran hukuma na cewa a kula da gaba, tunda har cikin bayanin gubernar na Zinder da kanshi yake cewa akwai wasu matakai wanda da ya kamata an ce an ɗauka, musamman ma wurin cika wuraren kawo ruwa da aka kashe gobara. Ya ce da kahin wasu sapeur-pompiers su taso daga har wajejen aeroport da sauransu, da tuntuni an cima gobara nan. Canje-canje da aka yi shi a cikin hukumar tamu ta Niger, da Prime Minister Ali Lamine Zeine da aka canza mishi makami, an rage mishi wannan mansubin, tun da makamin Prime Minister Ali Lamine Zeine a da kafin jiya shine cewa shi a Prime Minister kuma shine minister na economy kenan, minister na tattalin arziki da kuɗi. To an cire ma Prime Minister zaman shi cewa minister ne na economy and finance, an yi sabon minista na wannan makamin wanda shine Mamman Lawali Abdurrafa. Economy mu na Niger gaskiya yana da matsala, wannan daga bakin expert kin economy gaba ɗaya. To da fatan yanzu da ɗora sabon minister na economy da finance zai kama Niger kinmu mu halwado, tunda economy mu yanzu a cikin yaƙin nan da muke, a cikin arbongokin nan da muke, a cikin kuma kula-kula da ƙasashe da yawa suke yi mana, muna buƙatan gaskiya jarumi mai dogon tunani dan ƙasa wanda zai rage ma ƙasar mu Nijar duka wasu kashe-kashe wanda ba dole muke yi ba. Minister wanda muke fatan zai zamanto ya iya samun hanyoyi don a hiddo kuɗi a cikin ƙasa ba tare da an ci bashi ba. Minister wanda zai samu ya ƙarfafa tare da minister kinmu duka gaba ɗayansu, ko ta commerce kin ko sauran minister, da a jayo 'yan kasuwa. Minister kuma wanda zai sa arzikinmu na petrol kin da uranium kin da nomanmu duka arziki ne za su ma ƙasa aiki. Muna da arziki a Niger, amma muna ɓata kuɗi ne na a wasu hanyoyi wanda ba su kawo ma ƙasan wani amfanin kirki. Abu ne wanda mun sani, kuma musamman ma cin bashi mu nisance shi, tunda ba iya gina ƙasa da bashi. A cikin canje-canjen da aka yi, Sheikh Ben Salah an cire shi daga mukamin minister na culture, tunda kun san minister kin shi aka ce da minister ta des Ministar ce ta refondation, ta sake ginin ƙasa da kuma kula da valeur kin ɗan adam da culture, raya al'adu. To an cire wannan gaban ta raya al'adu tunda aka ba Sheikh Ben Salah wannan makamin, maganganu da yawa na cewa bai kamata a ce da makamin shi da latijar shi da cewa kuma shi malami ne ya riƙa kula da wasu raya al'adu wanda dole abu ne sai ya shahi raye-raye da wasu abubuwa wanda ba su kamaci malami ba. To an cire mishi wannan gaban, an ɗora ma minister na sport. Minister na sport Sidi Muhammad shine aka ba wannan makamin. Yanzu ya zama minista na sport da jeunesse da culture. Abu ne wanda matashi ne kuma abun ya cance shi kuma abun yana haɗuwa tare. Canji da aka yi kenan na hukuma ta mu ta Niger. Muke fatan mu ƙara ganin canjijjika masu kyau. Duka yau wanda baya ma Niger aiki da gaske da jarumce, to gaskiya a cire shi, ko a cikin hukumar daga ministorin ko kuma a duka ma wasu makami a faɗin ƙasar mu Niger wanda suke aiki a cikin gidan ko a waje. Kuɗin AES wai za su hito. A wasu majiya daban-daban suka ce ministan kuɗi na Mali ya yi magana na cewa wai AES kenan sun aje wani abu da suke kiran shi federal kenan, kaman amma tsarin wanda har sun san yanzu ya ne za su yi su hiddo kuɗinsu, kuɗi kuma wanda za su samu tallafawa da arziki namu na ƙasashen AES kenan, zinariya, petrol, uranium, lithium da sauransu nan. To.
To bayani ya hito daga ofishin ita kanta, ko mu ce shi kanshi ministan kin na finance kin Mali, wanda aka ce ya yi maganan sun karyatar da cewa wai ministan kin ya ce an aje plan wanda za a hiddo kuɗin AES. Minister ya ce wannan karyace-karyace ne, ƙasashen AES ba su yi wannan maganan ba. Ya ce dukka tafiyan AES ana yin ta ne tare da shawarwarin ƙasashen nan guda uku. Sannan ya kira duka 'yan media da duka masu yada labari da su zamanto responsible, su riƙa yada labari na kirki kadai idan sun gan shi, kuma su bibiyi labarai official na hukuma. Kenan zancen kuɗin AES babu maganan shi, karya ce aka kulla ma ministan amma economy, ministan kuɗi na ƙasar Mali. Babu zancen cewa kuɗin AES za su fito nan ko da wata 6. Suka ce suna danne suna yin aiki, amma ba su sa wai lokaci ba ko rana.
Niger Algeria. Ministan energy da petrol na Algeria ya sauka Niger a ziyara ta aiki, wanda har ya zamna ya yi babban meeting da babban tawagan shi tare da sabon minista namu na petrol. Bayan kuma haka ya je ya kai ma Prime Minister Ali Lamine Zeine ziyara, sannan ya kai ma shugaban kasa ziyara. Da suka hito a maganan da ya she ministan kin energy da petrol na Algeria ya ce ya kawo ne risala ta musamman daga shugaban ƙasar shi Tebboune na Algeria zuwa shugaban ƙasar mu General Tchiani.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka waɗannan ƙasashe sun ƙara mai da hankali domin a fito da waɗannan sababbin kuɗaɗe. Domin a yanzu haka a maganar gaskiya da ka ji shine batun gaskiya, ba a fito da ranar da za a fara aiki da waɗannan sababbin kuɗaɗe ba. Kawai dai gidan jaridu suna watsawa ne akan cewa za a fara aiki da kuɗaɗen, wasu su saka rana, wasu ba su saka ba. Amma dai har yanzu ba a fara saka ranar da za a fara aiki da waɗannan kuɗaɗe ba. Don haka mai sauraro, duk inda ka ji wannan labari akan cewa za a fara amfani da waɗannan sababbin kuɗaɗe, to tabbas ba gaskiya ba ne ba, domin ba a saka rana ba. Amma dai tabbas za a fito da waɗannan kuɗaɗe domin a fara aiki da su a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Ba don komai ba illa waɗannan ƙasashe su ƙara kafa kansu, haka zalika kuma su ƙara kula da al'amuran ƙasashen nasu, haka zalika kuma su ƙara kawo ci gaba dangane da batun ƙasashen nasu. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugabannin waɗannan ƙasashe, ko kuma mu ce shugabannin wannan ƙungiya ta AES, shugaban ƙasar Nijar, shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso? Wacce shawara za ka ba su a halin yanzu dangane da wannan lamari? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.